Sojojin Najeriya sun samu nasarar gano wuraren da ake ƙera makamai a cikin jihar Filato da ke fama da rikicin ƙabilanci da manoma da makiyaya. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an sun samu nasarar kama mutane biyar tare da ƙwace bindigu da kayan aikin ƙera makamai a kamfanonin. Sojojin sun ce suna ci gaba da farautar sauran makamai da harsasai da ke hannun miyagun yayin da ake ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro a yankin. Dakarun Rundunar Gaggawa ta Quick Response Force (QRF) ƙarƙashin Operation Enduring Peace sun gano wasu haramtattun wuraren ƙera makamai guda biyu a Bom da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato. Sojojin sun kuma kama wasu mutane biyar da ake zargi tare da ƙwace tarin makamai da harsasai daga wuraren da ake gudanar da aikin ƙera makaman. Rahotanni sun bayyana cewa da yake gabatar da waɗanda ake zargin a hedkwatar Operation Enduring Peace, kakakin rundunar, Kaftin Polycarp Ote, ya ce nasarar ta samu ne bayan haɗin gwiwa da kuma ƙoƙarin jami'an tsaro. Kaftin Polycarp Ote ya bayyana cewa farmakin wani ɓangare ne na matakan da rundunar ke ɗauka domin katse hanyoyin samar da haramtattun makamai tare da kare rayuka da dukiyoyin jama'a a yankin da suke aiki. A cewarsa, wannan samame ya biyo bayan bayanan sirri da aka tattara tare da sa ido na musamman, wanda ya kai ga gano wuraren ƙera makamai guda biyu ba bisa ƙa'ida ba. An rahoto cewa Kyaftin Ote ya ce yayin farmakin da sojoji suka kai, an kama mutane biyar da ake zargi suna tsaka da ƙera muggan makamai. Ya ce binciken da aka gudanar a wuraren ya kai ga gano makamai da dama tare da kayan aikin masana'antun da ake amfani da su wajen ƙera su. A cewarsa, kayayyakin da aka ƙwace sun haɗa da bindigun AK-47 guda tara da aka ƙera, bindiga ƙirar gida guda ɗaya, mujallu huɗu na AK-47 marasa harsasai da kuma wasu sassan bindigun AK-47 guda bakwai. Sauran kayayyakin sun haɗa da kundin bindiga guda 10, ƙwansan harsasai 36 na albarusai masu girman milimita 7.62, injinan revolver guda huɗu, makullan bindiga guda 14, injinan huda ƙarfe guda shida, injinan goge ƙarfe guda tara da kuma na'urorin walda guda huɗu. Kakakin rundunar ya ƙara da cewa ana tsare da waɗanda ake zargi tare da kayayyakin da aka ƙwace domin ci gaba da bincike. Ya ce sojojin suna ci gaba da gudanar da wasu sirrikan ayyuka domin tattara sauran makamai da harsasai da ke hannun masu aikata laifi. Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.